Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ya al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan kiran kira ne na bishara, kuma kira ne na sanya farin ciki. A kira mutum ɗaya daga cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akwai alkhairi ga wannan. Abu ne wanda za ka ji daɗi. Mu sani rayuwar mutum a wannan duniyar tana tsakanin ƙunci da walwala, tana tsakanin ɓacin rai da farin ciki, tana tsakanin wato rashin lokaci ya zama gaba ɗaya ba shi da faraga da kuma faraga. Amma mu sani a ƙarshe dai duk wani tsanani bayansa walwala ce. Wannan ka'ida ce. Rayuwa ba za ta wanzu akan hali ƙwaya ɗaya ba. Allah ta'ala ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadin, hakika mun halicci mutum cikin wahalhalu. Dama aka halicci mutum. Saboda haka wannan zai sa maka haƙuri, wannan zai sa maka lallashi da tausar ƙirji. Idan ka ji Allah ta'ala ya faɗa ka laqad khalaqnal insana fi kabadin, dama ba an zo miƙe kafa ba ne. To mu sani ya bayan Allah, rayuwa duk yadda ta kai da tsananinta sai ta buɗe, sai an samu walwala. Allah ta'ala ne ya faɗa da kansa, fa inna ma'al usri yusra. Hakika tare da duk wani tsanani sai sauƙi ya biyo baya. Ya ƙara maimaita inna ma'al usri yusra. Hakika duk wani tsanani tare da shi akwai sauƙi. Wannan ka'ida ce. Shi yasa aka ya tabbata cewa babu wani tsanani da zai rinjayi sauƙi ƙwaya biyu. Wannan ka'ida ce. Wani tsanani ƙwaya ɗaya bai isa ya rinjayi sauƙi ƙwaya biyu ba, duk tsanani da sauƙinsa. To mu sani bayan tsanani akwai walwala. Ya ɗan uwa mai girma, idan masifin rayuwa suka kassara ka, duniya ta yi maka kunci duk da yalwarta, ka tuna kana da wani ubangiji, kana da wani mahalicci mai jujjuya rayuwarka, wanda yake amsawa wanda yake cikin tsananin buƙata in ya roƙe shi, ka roƙe shi, kana da wannan. Wa yakshifu su'a, kuma yana yaye duk wani mummunan abu. Allah ta'ala da kansa ya ce amman yujibul mudtar, al mudtar wanda yake cikin halin kunci da takura da musiba, wane yake amsa masa idza da'ahu, idan ya roƙe shi, wane ne? Sannan ya ce wa yakshifu su'a, wane ne kuma yake yaye mummunan halin da ya shafi mutum? Wa yaj'alukum khulafa al-arab, wane yake sanya ku masu mayewa a nan doron duniya? Allah ta'ala ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani abun bautan ne tare da Allah tunda shi yake yin wayancan? Kaga amsa babu. To amma sai dai inda gizo yake sakan, kalilan ma tadhakkaruna, ɗan kaɗan ne kuke faɗakuwa da wannan, ɗan kaɗan sai a manta ba a faɗaka ba. To ka tuna kuma idan ya tashi baka bayan tsananin walwala za ta zo. Ya ɗan uwa, idan bala'o'i suka afku tare da kai, farfajiyar duniya ta yi makunci, ka tuna ba kai kaɗai ne farau ba, ba a kanka aka fara ba, kafin ka an jarrabu waɗansu mutane da abin da ya fi naka, ana nan kuma bala'in ya kau, sannan kuma shidda da tsananin ya tafi, sannan kuma yayewa ta zo. Mu zo mu ga Yusuf alaihi salam, yana ɗaya daga cikin wanda aka jarraba kuma ta tafi ta yaye. Aka jefa shi a tsohuwar rijiya, aka sai da shi bayan an ciro da shi daga rijiya da kuɗi ɗan kaɗan, aka tuhumce shi cikin mutuncinsa a garin da aka kai shi, aka sa shi a prison da zalunci, kunci bayan kunci, tsanani bayan tsanani. Amma mai Allah ta'ala ya ce mana a ƙarshe? Kaga an jarrabe shi, Allah ya ce wa kadhalika makkanna li yusufa fil ard, haka nan muka kuma tabbatar da iko ga Yusuf a cikin duniya, ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana kuma jujjuyawa a cikinta kuma yadda ya so. Allah ta'ala ya ce nusibu bi rahmatina, da jin kanmu da tausayinmu, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz, yana tausayin mu. Yace da rahaman mu muke wato sakantawa man nasha'u wanda muka so. Amma fa mai kyau, mai wanda ya hau manzila ta ihsani.
Yake bautar Allah kamar yana ganinsa, in shi baya ganinsa ya ji Allah yana ganinsa, ya hau manzila ta almuhsinin. Allah baya tozarta rayuwar waɗannan duniya da lahira. Mu zo mu ga Yaqubu alaihi salam, irin tasa jarrabawar. Aka ɗauke masa ahabbu auladihi ilai, Yusuf alaihi salam, ɗan ƙarami aka ɗauke masa shi, shi ya fi so. Sannan aka ɗauke masa ɗa na biyu, ƙanin Yusuf, wanda Isra'iliyat an ce Binyamin sunansa. Saboda tsanani sai da idan ƙwayar idan ta tafi, sai fari kawai a idan saboda yawan kuka, tsananin kuka da baƙin ciki, saboda ya rasa ‘'ya'yansa ƙwaya biyu, an jarrabe shi. Amma Allah ta'ala yadda ya fassara mana, ya bayyana mana, ya yi mana ishara zuwa kuncin da yake ciki, Allah ta'ala ce wa bayabbat aina, idan fari ya gaba ɗaya babu ƙwaya, kuka ya tafi da ƙwayar, min huzni, saboda ɓacin rai, wa huwa kazim, shi kaman ya haɗiye zuciya, yana haɗiyewa, yana haɗiyewa. To amma bayan shekaru kuma na wannan bala'in, sai ga 'ya'yan nasa kuma sun dawo. Allah ta'ala ya ce falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi. Wannan tufar da Yusuf ya bayar, da mai bishara ya zo sai ya jefa ta akan fuskar Yaqubu alaihi salam, fartadda basira, sai ya dawo kuma daga nan tsaf. Kaga bala'i ya tafi, shidda ta tafi, faraju ya zo. Kala Yaqubu ya ce wa sauran 'ya'yan da wanda suke tare da shi, alam aqul lakum, ku dama ban faɗa muku ba, inni a'lamu min Allah, ni na sani daga Allah, ma la ta'lamun, ai ma la ta'lamuna antum, abin da ku ba ku sani ba, ni na sani bayan shidda faraj zai zo. To kai ma wannan zaka ga an jarrabu waɗansu, shidda ɗin kuma ta tafi. Sannan mu zo mu ga Yunus alaihi salam, Yunus ibn Matta, an jefa shi a jirgin ruwa, daga jirgin ruwa an jefa shi cikin teku. A sanda aka jefa shi tekun, igiyar ruwa ce, igiyar ruwa ce take tsiri tana dukan juna, haka aka jefa shi. Sannan kifi ya zo ya haɗe shi, amma yana buɗe idansa sai kawai gashi da rai a cikin duhun cikin kifi, a cikin duhun teku, a cikin duhun dare, duhu kan duhu kan duhu kan duhu, gashi da rai. Kaga wannan akwai kuncin da yafi wannan, yafi kuncin da muke ciki. Wanda kunci kake ciki? Kana walwala, kana bacci, sai dai ai yunwa sama sama. To kalli wannan kuncin, amma fanada fi zulumat, a wannan duhun hunan na teku, na kifi, na dare, a wannan zulumat sai ya kira Allah, yana ji. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Kuma wa huwa al-batin laysa dunahu shay, ba wani abu da ya kasa da ilimin Allah. Yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ya faɗi wa'annan kalmomin, Allah ta'ala ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa najjaynahu min al-gham, muka tsayaratar da shi daga wannan bacin ran da bakin ciki. Allah ta'ala ce har yanzu kuma wa kadhalika nunjil mu'minina, haka nan za mu dinga tseratar da mu'minai, sai dai in mu ne ba mu cika ka'idodi da sharaɗa na imani ba. Amma dai ka cika, Allah ba ya saba alkawari. In dai ka hau manzila imaniya, sai ka samu wannan tagomashin, Allah ba zai saba ba. In baka samu ba, kai ne baka hau wannan position ɗin na imani ba. Amma Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, wuyatta ka hau wannan position ɗin, Allah zai ma. Ku zo mu ga Ayyuba alaihi salam. Bala'i ya yi tsawo da Ayyuba. Ayyuba ya tsinci kansa a wata irin rayuwa mai tsanani, rashin lafiya, ƙuraje, ƙazuwa ta ko'ina a fatar jikinsa, cututtuka kala-kala, ya rasa ma inda yake masa ciwo. Ayyuba cutarsa ba a yi ko'ina ne kawai. To amma da lamarin ya yi tsawo, ya yi tsawo, sai da mutanen garin suka ƙaurace masa saboda ya dame su da wari mara daɗi jikinsa, sun ƙaurace masa. A ƙarshe ma iyalansa da matansa sun ƙaurace masa. A ƙarshe kowa ba zai iya ba, an gaji da jinya, an bashi, suka bashi. Allah ta'ala ce wa Ayyuba, tuna Ayyuba, id nada rabbahu, shi ma da ya tsinci kai a wannan yanayin sai ya kira ubangijinsa. Kaga duk in suka tsinci kai, wa suke tunawa? Allah. Sai su koma, shine an may yujibul mudar idza da'ahu, shi suke kira. Yace rabbi iz nada rabbahu anni massani ad-durru, ya ce Allah ga cuta ta shafan. Bai ce ka jarraban da cuta ba, a ladabi ne. Allah cuta ta shafan, bai mai da aikin ga Allah ba. Amma sai ce wa anta arhamur rahimi, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Kaga nan ma roƙon sai ya yi shi shi ma ishara, kai ne mafi jin kan masu jin kai, bai roƙa ba. Amma tunda ya ce mafi jin kan masu jin kai, kenan za a ji kansa.
Kaga shi ma ya saya, ya kyautata ladabinsa. To da yayi haka, Allah ta'ala me ya ce? Fastajabna lahu, shi ma sai muka amsa masa. Fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye duk abin da yake tare da shi na cuta. Wa atainahu ahlahu, muka bashi iyalan nasa, muka dawo masa da shi. Wa mithlahum, da misalin su ma muka ninka, ma'ahum, tare da su. Duk wannan rahmatan min indina, jin kai, tausayi daga gurinmu. Tausayin Allah yana karewa ne? Allah ta'ala sifarsa ba ta karewa. Tausayin Allah yana da farko? Ba ta da farko. Tausayin Allah qata'i abadi, har abada yana nan da tausayinsa, tausayin mara farko mara ƙarshe. Muna da wannan mai tausayin, arhamur rahimin. Allah ta'ala duk wanda ya tsere sai ya ce rahmatan min indina, jin kai ne daga gurinmu, zai ji kanmu. Sannan ya ce wa zikra lil abidin. Amma fa wannan tunatarwa ce ba ga kowa ba, lil abidina, ga wanda suka hau manzila ta ubudiyya. Allah ya hau da mu kai. Wanda ya hau manzila ya fara jin daɗi da nishaɗi cikin bautar Allah, ya hau wani matsayi. Ba wanda yake so ya gama ya yi gaba ba, ba wanda a harkar Allah yake, a wanda ya hau matsala mataki, position na jin daɗi da nishaɗi da walwala cikin bin Allah, ya hau manzila ta ibada. To wannan tunatarwa ce, amma irin wa'annan al'abidina, zikira lil abidin, su suke wa'azantuwa ga wannan. Mu zo mu ga Zakariya ma alaihi salam, ya girma, rayuwa ta tafi, ba azurta shi da ɗa ba, rayuwar ta girma, kashin nasa ya yi rauni, naman nasa ya ta kwarkwashe, naman nasa duka ya motse, yanda tsoho yake mammotsewa, fatar duk ta motse, duk naman ya saki, kansa ya gama furfura gaba ɗaya. Lakin nahu ma fati'a ya da'u rabbahu. Kalli, yana tsohon nan amma ƙara roƙo yake a bashi ɗa. Ya san Allah zai iya bashi, tunda al'ada ce a irinsa ba zai haihu ba, ko irin matarsa ba za ta haihu ba a al'ada, amma ya san Allah. Saboda haka ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Kaga shi kuncinsa na rashin iyali ne. Allah ba ni kyauta daga gunka wata zurriya tayyiba, mai daddaɗan hali, innaka sami'ud du'a, kai mai jin addu'a ne. Da gaske yake, ba da wasa ba, a zuciyarsa da yaƙini yake. Fanadatul mala'ika, sai mala'iku ko suka kira shi, suka kira Zakariya, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a gurin yin sallarsa a Baitul Maqdisi. Suka ce annallaha yubashshiruka bi Yahya, Allah ya maka bishara, an baka sunansa ma Yahya, an baka har tare da sunansa aka baka, kuma aka bai dan da ya ce tayyiba, zurriyatan tayyiba. Da aka ce Yahya, aka ce shi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah, zai gasgata kalmar da ta zo daga Allah, zai gasgata Injila. Sannan shi wannan tayyiban din, wa sayyidan, shugaba ne abun koyi, wa hasuran, za a sha makance shi ga barin kusantan mata, wa nabiyan, ƙarshen ma rayuwa daddada, annabi ne ma, min salihin, kuma yana daga salihai. Min babi zikiri adu afradul am, an ce annabi kuma an ce daga salihai. Duk annabi salihi ne, amma ba duk salihi ba ne annabi. To annabi ne kuma yana daga cikin salihai. To wannan salaharsa ake ƙara fito da ita. Ya bayan Allah, mu duba annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuffaru Quraishi sun mar muhajama, sun afka masa, sun tuhumce shi a cikin hankalinsa, sun yada cewa wai tsafi yake, wal iyazu billah, sun yada cewa wai boka ne, wal iyazu billah, sun yada cewa wai yana da matsalar hankali. Har wata ran ma yana sallah a Ka'aba aka jefa masa mahaifa ta raƙuma da kuma sauran ƙazanta. Ya fita daga Makka, korarsa akai, sai da ya ce la'anti ahabbul biladi ilayya, ke na fi so Makka, laula an akhrajuni minki qaumuki, da ba dan sun fitar da ni ba, ke na fi so. Haka aka kore shi a mahaifarsa. Amma duk da haka ba su ƙyale shi ba, suka bi shi kuma suna yaƙarsa a yaƙuna kala kala. Aka yi masa rotse a ka, sai da aka tara masa jini, aka karya masa turmin haƙori. Duk waɗannan ƙwarai ɗin ne. Amma a ƙarshe wanda suka yi mar wannan, ran da Allah ya ba shi tamkini, ya shiga Makka, ya buɗe Makka, yana mai kankan da kai ga Allah, sai ga su duka. Yace wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya je Ka'aba ya tsira, wanda ya zo nan ya tsira. Amma duk da suka zo, me kuke ga zan muku banda wancan da kuka yi ma? Amma suka ce akun karim Ibnu akin karim, dan uwa mai karamci, dan dan uwa mai karamci. Gaba ɗaya kawai ya ce idhabu fa antum tulaqa, ku tafi, din na ƙyale ku, din na ƙyale ku. To kaga ba'da shidda yakunu faraj. Kaga shi yanzu a bayan tsananin da aka sha, ga yayewarsa ta zo. Ya bayan Allah, a mu yi sani Hakika tsananin da ake ciki, babu wani hali da yake dawwama. Sannan kuma Larabawa sukan ce ya haƙuri za ka samu. Sukan ce kullu hammin ila faraj, duk wata damuwa tana tafiya da yayewa. Baka gani ba sanda ka sha magani ka tono cuta tana sama, to dab kake da kawarki. Ka sha magani ka tono ta, kana ƙara wani maganin zai kas da ita. Baka gani in an ma sakiya za ka ji zafi ba, amma sai waraka ta zo. Baka gan an ɗaura ma karaya kana shan zafi ba, amma tana biyo baya. To idan aka jarrabe ka da wata musiba ko wata nazila ta saukan maka, ka tuna mafi wahalar musiba a farkon ne, sannan sai ta fara ƙasa ƙasa, ta fara ƙasa ƙasa, ta fara ƙasa ƙasa. Ka kuma tuna duk wani tsanani sai ya gushi, sai ya tafi. Amma abin da ake buƙata Asabar, haƙuri. Shi kuma sabar inda sadamatul ula, sanda aka buge ka da farko ɗin nan, aka zungure ka da farko, to a sannan ya al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan musiba ta buge mutum, ya kyautata wa Allah zato, kawai shine mafita. Al-Munziri ya rawaito, Ashekul Albani ya inganta hadisin Wasil bin al-Asqa, Allah ya kara masa yadda, ma'aikin Allah ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce, ni in ji Allah ta'ala, inda zanni abdi bi, ina yadda bawa na ya tsammana. Idan bawa na ya tsammanan zan bashi mafita, zan bashi. Idan ko ya tsammanan a haka zan bashi, zan bashi a haka. Duk yadda ka tsammana Allah haka zai baka. Ana inda zanni abdi bi, haka nake, in ji Allah ta'ala. Sannan ya ce in zanna khairan falahu, in yayi min zaton alkhairi, alkhairin ya tabbata gare shi. Wa in zanna sharran falahu, in yayi min zaton sharri, a cikin sharri da kunci da takura da kassara da dambaruwa zai zauna, to a haka zai zauna. Wani daga salihai yana cewa duk sanda kaga musiba ta kwankwasa maka ƙofa, kyautatawa Allah zato gurin yayewar musibar. Wannan kyautata zaton dab yake da yayewa. Ka kyautata zatonka ga Allah, ka kusanci Allah, ka kira Allah. Daga ƙarshe ga At-Tunuhi, wannan babban alƙali ne, Abu Ali Al-Muhsin ibn Muhammad, ya rayu a Basra da Baghdad, yake cewa a littafinsa Al-Faraju Ba'd Shidda, Ibrahimu At-Taimi da kansa, Ibrahimu At-Taimi yake ta sanda aka ɗaure ni, an taɓa ɗaure shi a prison, yace ɗaurewar da take ta shahara a tsakanin ɗaliban ilimi, an santa, an kawo sanda aka ɗaure At-Taimi, sai aka shigar da ni prison, sai aka zaunar da ni cikin wani ɗaki na prison, cikin wasu mutane a tattare suke a guri ɗaya. Gurin yayi kunci cikin prison ɗin, wannan cell ɗin yayi, mutum baya samun ko gun kwanciya, sai gun kawai da zai zauna, iya gun zama kowa yake da shi saboda kuncin gurin. Sannan kuma a ciki suke ci, a ciki suke yin bayan gari, a kuma ciki suke yin sallah, babu guri. Muna cikin wannan yanayin kawai sai aka zo da wani mutum daga Baharai, wai shi ma an kamo shi, kawai aka shigar da shi cikin wannan kuncin. Kaga ba sauran gurin kowa, mutumin bai samu guri ba, aka ya zauna akan mutane, kaga sai dai ya zauna akan wani. Mutanen gurin sun damu sosai, kowa in ya danna kansa ya ture shi yana nuna damuwa. Mutum ya ci gaba da ce musu, ku yi haƙuri, dare kawai nake jira, ku yi haƙuri kawai, dare nake jira, da dare yayi da na fita, dare nake jira. Wace irin magana, an shigar da kai kana dare kawai kake jira? Suka ga ikon Allah, dare ko yana yi, yace su matsa masa, ya tashi ya sallah, yace ya Rab, mannanta alayya bidinaka, kai min baiwar addininka, wa allamtani kitabaka, Allah ka sanar da ni littafin ka, ƙari'in Alqur'ani ne, mai aiki da Alqur'ani, mai riko da Alqur'ani, Allah kai ka sanar da ni. Summa sallatta alayya sharra khalqika, gashi ka sallada mafi sharrin halittarka a kaina, ya kawo ni nan gurin. Yace ya Rab, al-lailata lailata, Allah daren nan, daren nan nake so in fita, la usbihu fihi, Allah ba zan kai asuba ba ana. Fama asbahana, At-Taimi yace wallahi ba mu wayi gari ba, hatta duribat abwabu sijin, kawai muka ji ana buga ƙofa da tsakar dare, aina al-baharani, aina al, ina wannan dan Bahrain, ina yake? Faqala kullum minna, kowanne ɗaya a cikin yan prison sai da suka ce ma du'iya sa'a, ai ba za a kira shi a wannan daren ba illa li yuqtala, sai dai in kashe shi za a yi a wannan daren, kashe shi za a yi tunda aka kira shi. Fa idza huwa, ana nan, fa idza huwa qad kulliya sabilu, sai a ce an sake shi. Kaga idan ya tafi ba su san an sake shi ba, sai ya dawo. Faqama ala babis sijin, ya tsaya a ƙofar sel din muna kallon sa, inji Attaimi. Fa sallama alaina, yace assalamu alaikum, duk yayi musu sallama. Wa qala, yace atiullaha la yudhi'ukum, ku ba Allah, Allah ba zai tozarta ku ba. Sai ya tafiyarsa. Kaga yana cikin hammu da gammu, faraju ya zo.
Saboda yaƙininsa da Allah da kyautata zatansa, husnul zannu billah. Sannan ya bayan Allah, mu sani da'a ma Allah ta'ala, kyakkyawan tuba na gaske, roƙon Allah ta'ala yana daga mafi girman abin da yake janyo yayewa daga tsanani. Al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ruwaya daga Ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a da waɗannan kalmomin wanda duk mukan yi, amma mu ƙara, mu ƙara sosai. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbil arshil karim. Mu ƙara. Ibn Abi Dunya a ƙarshe, ya bayan Allah, ya yi ruwaya. Ziyad yana daga umara na Bani Umayya, sarakunan Banu Umayya. Ziyad buna Abihi, shi ma an zo da wani mutum, sai ya umarni ya ce a je a kashe mutumin. Mutumin da ya ga mutuwa ƙururu, sai ya nemi izini, ya nemi alfarma a bashi man yayi alwala ya sallah ko raka'a biyu ne kafin ya mutu, kafin ya mutu. Ya ce saboda yana son yayi mutuwa akan tuba, idan na haka watakila sai in tsira daga azabar Allah. Sai Ziyad sarkin nan ya ce da'uhu, ku ƙyale shi, falyatawadda wal yusalli ma badala, ba ma bi ba, ya sallar sa yadda ya so, ku ƙyale shi. Yayi alwala ya sallah, ya kyautata alwala, ya kyautata sallah. Da ya ƙara sallar sai aka zo da shi, ya ce to gani na gama, aka shi. Faqala lahu Ziyad, sai Ziyad ya ce masa halistaqbalta tauba? Shin ka fuskanci tuba da kana sallan nan? Ka fuskanci at-taubata, ar-ruju'u ila Allah kenan. Ka fuskanci komawa Allah? Yace eh, na fuskanci komawa Allah. Fa khalla sabilahu, sai ya ce ku sake shi ya tafi. Kaga ya tsinci kansa a tsananin da kisa kawai, tanfizul hukum, zartar da hukunci za a yi. Amma da ya koma wa Allah, sai Allah ya bashi mai mafita. To mu koma wa Allah, za mu samu mafita. Anan mafitar take kawai ƙwaya ɗaya. Amma idan ba haka ba, ba wani abu kawai. Gobe ma ta za a yi ranto kuɗi daga France a gyara ruwa, jibi ma federal government karɓowa, kullun shidda ba da shidda. Kawai mu riƙe ne, mu riƙe Allah, arruju'u ila Allah, at-taubatu ila Allah, at-ta'a, at-taubatu saluha, addu'a, husnul zanni billah. In muka yi haka, insha Allah, mun gana muzat annabawan nan duka, kowa inda yake komawa. Ba mu fi su wayo ba, ba mu fi su hankali ba, ba mu fi su sanin Allah ba. Da suka san Allah sun koma, kuma ya ne ya ba su, kuma ya ce haka yake har yau, har gobe, har alkiyama ta tashi. Ibadallah, yaqulu Allah jalla dhikru: inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alaihi man salla alaihi salatan sallallahu alaihi biha ashara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ورحمة بعد الموت. اللهم أنت الأول ليس قبلك شيء، وأنت الآخر ليس بعدك شيء، وأنت الظاهر ليس فوقك شيء، وأنت الباطن ليس دونك شيء. نتوسل إليك اللهم بهذه الأسماء والصفات، يا أحد يا فرد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم انصر إخواننا المسلمين في جميع العالم. اللهم أيدهم بنصر منك. اللهم أيدهم بنصر منك. اللهم أيدهم بنصر منك. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.